Hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai girma gwamna, wanda aka ba kwangilar Hasiya Bayero, kar a bashi kwangilar wannan asibiti na Sabo Bakin Zuwo.
Wai a bashi takarar ciyaman a Madobi Local Government ko a Kura ko a Garin Malam, wannan abun kuskure ne.
Kwankwaso da Abba Gida Gida, lalle za ku samu abubuwa na more rayuwa da izinin Allah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. A ƙoƙarinsa na lalubo bakin zaren ɗinke barakar da 'yan Najeriya ke fama da ita. A wannan rana an hango fuskokin tsaffin shugabannin ƙasa da suka haɗar da Goodluck Ebele Jonathan da kuma Malam Muhammadu Buhari a fadar Aso Rock. Taron magabatan dai da yake gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu, wanda ya mayar da hankali kan samar da wadataccen abinci ga ƙasa, sai kuma samar da tsaro da kuma ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arziki. Cikin taron da ya akwai neman shawarwari kan yadda kowane shugaba ya gabatar da irin nasa tsarin kan waɗannan abubuwa guda uku. Tun da dai baya ga batun shugabannin siyasa, akwai kuma sauran masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin majalisa, sai kuma tsaffin shugabannin ƙasa a lokacin mulkin soja. Babban abin jira dai a gani shine yadda za a samo hanyoyin da za su yi daidai da buƙatar al'umma. Tun da dai yanayi ne ya sanya 'yan ƙasar fitowa domin gudanar da zanga-zangar lumana a baya-bayan nan, musamman kan tsadar rayuwa da kuma tashin kayayyakin masarufi. Ko da dai tuni mabiya jam'iyyar NNPP irin su Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi ke cewa dama sun san za a rina dangane da salon kamun ludayin gwamnatin APC, amma dai gabanin zuwan 2027 sun fara hasashen yadda siyasar ta ka iya kasancewa.
Lokaci ya yi wanda ya zama wajibi mu kira da al'ummar Najeriya, duk mutumin da yake son ya ga kyakkyawar rayuwa kuma ya samu jin daɗin rayuwa irin rayuwar da aka yi a baya cikin kwanciyar hankali, to a ci gaba da gaya wa Allah lillahi wahidil kaharu, Allah ya fitar da al'umma halin da muke ciki a yanzu. Amma mutanen ƙasa, muna ƙara tabbatar muku abin da muka faɗa muku jiya shi za mu ƙara faɗa muku yau. Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora, ɗan kishin ƙasa, uban talakawa, shi muke sa ran alfarmar Annabi idan ya zama shugaban ƙasa a 2027 zai dawo da ƙasar nan irin abubuwan da ake na alkhairai, a ɗora daga inda aka tsaya.
Ana ganin cewa a wancan lokacin kamar karansa bai kai tsaiko ba, shi yasa.
Ai maganar da muke, ba mutumin da zai iya sayar ta ƙasar nan a yanzu sai Injiniya Rabi'u Kwankwaso, domin ƙasar Kwankwason kaɗai ta ragewa izuwa yau. Mun jarraba kowa, ba mu samu abin da ake so ba. Don haka al'umma, mu ɗauko gwani masanin hanya, Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mu sa shi a gaba, domin wallahi yana tausayin talakawan Najeriya, yana son al'ummar Najeriya, yana son ya taimaki al'ummar Najeriya. Zan yi amfani da wannan dama mu shiga yankin karamar hukumar Rimin Gado, domin ko babu komai a yau muna ƙara yin godiya ta musamman da shi SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado. Sabuwar karamar hukumar Rimin Gado na nan zuwa, domin muna sa ran kai ne zaka zo ka ƙara ci gaba da taimakon al'ummar wannan yankin idan Allah ya yi maka shugaban karamar hukuma nan ba da daɗewa ba. Kuma na faɗa, ina ƙara faɗa, duk karamar hukumar Rimin Gado ba mutumin da yake da cancanta wanda yake da san al'umma irin SSA Muhammad Sani Salisu Rimin Gado, domin shine a yanzu ma bai zama ba, mun ga irin abubuwan da yake wa al'umma. Ina kuma ga Allah subhanahu wataala a ce an bashi wannan karamar hukuma, zai ci gaba da ayyukan alkhairi.
Honorable Rabiu Abdullahi Dan Shayi kenan, hadimi ga Nura Husainin Kwankwasiya. Kuma da kalaman nasa za mu tsinduma ka'in da na'in cikin harkokin zawarcin shugabancin ƙananan hukumomi, wanda shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Concern Organization, Malam Musa Magaji Gausu, ke godiya bisa wata dama da jagororin jam'iyyar NNPP suka bayar ga kantomomi a jihar Kano.
Na zo ne domin mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana wacce jagororinmu suka amince cewar kowane kantoma zai iya fitowa takara domin ya nemi kujerar da yake kai. Ƙungiyar mu ta Kwankwasiya Concern Organization ta yi tattaki har zuwa Abuja ta yaya za mu haɗa kawunan 'yan jam'iyyarmu inda za mu guje wa rigimar cikin gida, wancan ya takali wancan ko wancan ya faɗa wancan magana mara daɗi. Muka je muka tattauna da 'yan Majalisunmu na tarayya da sanatocinmu da jagora baki ɗaya, kuma muka ba da shawara domin jam'iyyarmu yadda za a yi mu zauna lafiya, mu kaucewa waɗancan mutane 'yan baƙin gida waɗanda ba sa kishin jihar Kano ba kuma sasan jihar Kano ta ci gaba, domin kullum buƙatunsu su ne a gabansu ba buƙatar al'umma ba. Muna godiya ga shi jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gaba ɗaya, da kuma mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamna mai son kishin al'ummarsa, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da mataimakinsa gwarzo jarumi Comrade Aminu Abdulsalam ɗan masanin Kwankwasiya, sakamakon wannan dama da suka ba wa al'umma cewar kowa ya fito al'umma domin su zaɓi abin da suke so. Abu na gaba, muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa kullum fallasa da tona waɗancan azzalumai asiri suke yi, waɗanda sun so su kwashe kuɗin jihar Kano, daga masu sun kuma dala sai masu siyan hotel a ƙasashen waje sai waɗanda suke zuwa su kwashi kuɗin mutane domin biyan buƙatunsu. To mai girma gwamna, muna ƙara ankarar da kai cewar waɗannan mutane suna nan suna yin ƙulle-ƙulle da kinibibinsu da suka saba, wanda ba su san Allah shine mai yi ba. Allah ya ce Abba Kabiru Yusuf shine gwamnan jihar Kano daga nan insha Allah har tsawon shekara 8, kuma babu yanda za su sai dai su haƙura.
Kalaman na Malam Musa Magaji Gausu na zuwa ne gabar da shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam Dan Muji Suya Gora ke cewa sun gano ana shirin yi musu kura da shan bugu gardi da karɓa kuɗi a batun takarar shugabancin ƙananan hukumomi.
Muna tabbatar da kafatanin al'ummar jihar Kano, duk wani iba daidai ba dole mu gaya masu, domin harkar nan ba wanda muke tsoro. Kamar yadda muka ɗau alƙawari za mu tai gwamna aiki. To akwai abubuwa daban-daban wanda akwai zargi mai ƙarfi, musamman a yanki na Madobi Local Government da Garin Malam da Kura. To akwai zargi mai ƙarfi akan ana amfani da wasu domin kawo su 'yan takarkaru wanda yake su an ce su zo su rantse da Allah cewa sun cancanta, da kansu sun san ba su cancanta ba, amma saboda wani dalili za a dinga turo wasu wanda muke zargin ba ma 'yan Kwankwasiya bane, ba ma 'yan jam'iyya bane, mutane ne wanda suka yaƙe ma tsarin Kwankwasiya, suka dinga cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya, suka dinga cewa kada Allah ya kiyaye, cewa ai mu yanzu lalata mu bata kai haka ba, har za a dinga turo irin waɗannan suna zuwa suna cewa wai ga wane, wai a bashi takarar ciyaman a Madobi Local Government ko a Kura ko a Garin Malam. Wannan abun kuskure ne kuma ba za mu yarda da shi ba.
Ba a cewa su ma sun ba da gudunmawa a can bayan, ko baka sani?
Ina mai tabbatar ma an dan Kwankwasiya ne shi a faɗin Najeriya, duk inda Najeriya ne kai ka ba mu gudunmawa, amma banda mutanen NAPC. NAPC yadda aka zo ana wannan zaɓe 2019 muka dan gargimar su a siyasa, aka zo ai 2023 muka zo muka kare su, suka nuna ba san kaddara ba. Yau ina mai tabbatar ma babu wani dalili ko ta hujja wanda dinga ɗauko mutane NAPC suna zuwa suna faɗan abubuwa wanda yake su al'umma idan aka ji magana ma a bakin NAPC ta fito maganar yan takara dariya ake yi. Kuma shi duk wanda yake cewa yau ga dan APC ya zo ina maganar sa, to ina mai tabbatar da cewa dama zargi ne akan shi guda biyu zuwa uku.
Baka ganin APC su ma yanzu sun shirya karansu ya kai tsaye?
Lafazi da Allah ka bari ina magana kana kamun wata magana. Magana ake ta yan takarar ciyaman wanda muke so a yi adalci, a ɗauko mutane suke wahala tsarin nan. Shi wannan wanda yake zuwa ina wannan maganganu mutane ne yan APC wanda muke zargin duk wanda yake turo yan APC suna magana takararsa, an ɗauki fahimta an baka ka da shi a matakin local government, kuma sannan ka ce ka zo kana buƙatar takarar ciyaman a Madobi Local Government. Wannan tsari ne wanda ba za mu yarda da shi ba.
Dan Miji Suya Gora kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam. Za mu ɗan tsahirta da batun zaɓukan ƙananan hukumomin alabashi nan gaba kaɗan ma sake waiwayen su. Amma yanzu bari mu ɗauke kalaman baban nan kira Alkantara na jam'iyyar APC da ke kira ga gwamnan Kano wajen kawo wa ɓangaren lafiya ɗauki.
Ya mai girma gwamna, tare da girmamawa, ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka dubi asibitin Nuhu Bamalli, ka dubi asibitin Jakara na Sabo Bakin Zuwo, domin Allah, domin Annabi, mai girma gwamna, mu masu gaya ma gaskiya ne, ba ma cikin wa'annan yan akwalar takun da ba sa gaya ma gaskiya. Mai girma gwamna, in dai aka yi ruwa a jihar Kano, asibitin Sabo Bakin Zuwo yana cikin bala'i, tiyata ba za ta yiwu ba, in an kawo mara lafiya ba za a karɓi mara lafiya ba. Yanzu aka zo asibitin Murtala babu gado, sai dai a mayar da mara lafiya gida. Nuhu Bamalli a rufe, can Jakara a rufe. Yanzu fa asibitin Marmara ne kawai yake taimakon Metropolitan ɗin nan. Fi sabilillahi, mai girma gwamna, a dubi Allah, a dubi.
Annabi, ya kamata wannan asibiti a ce yana cikin gari, yana tsakiyar birni, local government sama da ƙwaya takwas suna amfanar wannan asibiti. A ce ba za a kai mara lafiya ta haihu lami lafiya ba, in ana ruwa sai dai a rinka ɗaukar gado ana fitowa da shi, in da gwalo ya fita da ruwa sannan a mai da mara lafiya. Mai girma gwamna, ya kamata a dubi asibiti. Kuma dan Allah dan annabi, mai girma gwamna, wanda aka ba kwangilar Hasiya Bayero, kar a bashi kwangilar wannan asibiti na Sabo Bakin Zuwo. Dalili na ko shine shi ma Hasiya Bayero mun je mun fara ganin silin yana zazzagowa. Mai girma gwamna, a dubi dan kwangila mai kyau a bashi ya gyara mana asibiti, da a rinka irin waɗannan ayyukan a je ana yi wa gadan Lado fenti, ana yi wa Zaria Rose fenti. Fi sabilillahi, mai girma gwamna, mu ba fenti muke buƙata ba, ba rawul muke buƙata ba, a zo a samar wa matasa aikin yi. Yanzu yau ranar matasa na duniya, amma matasan jihar Kano ba abin da suka amfana a wannan gwamnatin.
Sai dai kuma baban nan kira Alkantara na wannan furuci ne gabar da SSA Ismaila Murtala Zawa'i ke sanya rigar kariya ga shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kano Honorable Shehu Wada Sagagi dangane da zargin karkatar da shinkafar tallafin gwamnatin tarayya da aka fara zarginsa a baya-bayan nan.
A madadin al'ummar jihar Kano muke ƙara gode zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa yadda yake naɗa amana a inda ta dace. Mu haƙƙo ne kuma mu ne muryar gwamna, mu ne gwamna ina naɗa a matsayin mu wayar da kan al'umma ko mu faɗakar da su da abin da aka yi a jihar Kano. Wannan abin da ake zargi ko ake yadawa ko ake bata sunan Chief of Staff Alhaji Shehu Wada Sagagi, Allah ba zai bari ba, domin Shehu bawan Allah ne. Kuma duk duniya kowa ya san halin Shehu. Shehu an san abin da zai yi, an san abin da ba zai ba, amma babu yanda za a yi Shehu a bashi amana ya ɗauka ya ci. Wannan magana da ake da shinkafa makaranta ce ta Alkur'ani, ta Islamiyya, ta bayin Allah. A koda yaushe a duk kwana 3 ana iya cin shinkafa buhu 9 a wannan makaranta. Kuma wannan shinkafa da ake tunanin wai Shehu ya ɓoye ko ya je ya ajiye, ba gaskiya ba ne. Abinda gwamna ya bayar da azumin da ya gabata, shinkafan nan babu inda ba a kai ta ba.
Kawai ana ganin ta gwamnatin tarayya ce, shi yasa ba ta gwamnatin jiha.
Dukkaninta, duk wani SA na gwamna, SSA na gwamna irin mu sai da aka mu shinkafa nan buhu 4 domin mu da al'ummar mu. Duk wani advisor an bashi buhu 15, duk wani MD da ES an bashi buhu 10, haka zalika kwamishinoni an basu. Sarakunan nan guda biyar kamun a rushe su, ba wani gidan sarki da masarauta da ba a kai buhu 400 ba. Gidan malaman jihar Kano ko ina an kai, yan siyasa an basu. A matsayin Shehu an bashi tasa, an bashi ta makarantarsa, ya je ya kai makarantar nan ba a gidansa ba, ba a sansa ta kasuwa ba, a makarantarsa, gidan da ita shi a gandu a nan. Amma ka ji wai yan APC irin su Sale Kala, irin su Aminu Black, wanda ga badakala Murtala Sule Garo an kama shi naira miliyan 5 5 a duk wata ana zuwa akan gyaran ruwan famfo, ba a gyara ruwan ba, an tura su a Riyal, an tura su Saudiya, an sai hotel katafare na biliyan 10. Wannan dan Bello da fito da wannan sirrin ya kamata a ruwa izo i bayani, Shehu Isa Direba izo i bayani, Musa Ilyasu izo i bayani. Dan Musa, duk abin da kuke fito da shi na sirrikan wannan bisa zargi, kuna fito da sirrin na Murtala, saboda wai a shari'ar ka Murtala bai taimake ka ba.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, babban hadimi ga gwamnan Kano. Shi ma dai Ibrahim Muhammad ya da kwari shigowa ya da ya ba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa yadda ya ce gwamnan na gudanar da ayyukan raya ƙasa.
Domin ka duba mai girma gwamna daga hawansa shekara 1 da 'yan watanni ya yi ayyuka da ba za su kirgu ba, kamar 'yan fansho wanda na ga wanda ya tsufa bai da kowa, amma mai girma gwamna ya turo masa albashin nan na fansho wanda aka bashi ya tallafi rayuwarsa. Mai girma gwamna, a madadin al'ummar jihar Kano suna godiya 'yan fansho domin ya tallafa wa al'umma. Ga jari da ake bawa mata da matasa duk wata naira 50,000 50 a kowace karamar hukuma.
Amma fa an ce wannan aikin duk da aka yi da tallafin nan kamar zaɓa kuke, 'yan Kwankwasiya ne kuke.
Ba magana zaɓa, duk wanda ya cancanta al'umma muke bawa, domin yanzu ba magana siyasa ake ba, shugabanci ake, shugabanci kuma kowa naka ne. Muna taimakawa al'ummar jihar Kano ne gabaki ɗaya. Ina son yi amfani da wannan dama domin kawo korafi na wajen mai girma gwamnan jihar Kano, titin mu da ya tashi daga mazaɓayya da kure shiga Garin Malam, wanda wannan titi shine ya haɗa mazaɓu guda biyar da suke karamar hukumar Garin Malam. Yanzu ruwan nan da aka yi, gadan ma da ake samu a haura a shiga local government ta kare. Mai girma gwamna mun san yana jin korafe korafe na al'umma kuma yana ƙoƙari wajen sauke nauyi da alƙawarkan da imana. Ina son amfani da wannan dama in yaba wa kantoman karamar hukumar Gaya, Honorable Abubakar Jazuli Gaya, irin ayyukan da ike yi da kulawa da matasa da marasa lafiya da hidindimu da ike na yan jam'iyya. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Ko muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da jagora Sanata Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso, irin waɗannan mutane su muke buƙata su riƙe ƙananan hukumomi domin su suka fi kusa da al'umma, za su tallafa wa al'umma.
In aka ce akwai 'yan takarkaru a karamar hukumar Gaya waɗanda suka fi cancanta.
Nema halak ne, amma ina tabbatar maka da cewa wanda zai riƙe amana ya hidimta wa al'umma shi ake so a sa a gurbin matsayi na mukami, ba kawai wanda nema ya fito in ya samu da kashi su 'ya'yansa ba.
Ibrahim Muhammad ya da kwari kenan na jam'iyyar NNPP.
NNPP da Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim ke cewa za su kawo sauyi a ƙaramar hukumar Birni da zarar laya ta yi kyawun rufi.
Alhamdulillahi, muna yabawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna wanda yake a duk faɗin Najeriya babu gwamna wanda yake kula da al'ummarsa fiye da Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, bisa kyawawan ayyuka da yake gabatarwa a musamman duk 44 local government. Wannan karamar hukuma ta mu ta Birni, muna fatan alheri kuma muna fata insha Allah idan Allah ya yarda kiraye-kirayen da al'ummar Birni suke yi mana, in Allah ya bamu, za mu kawo musu ci gaba, za mu kawo ci gaba, za ta zamto a bar koyi a 44 local government, kai faɗin Najeriya ma gabaki ɗaya.
Misali yanzu in Allah ya tabbatar aka samu wannan a kujera ta shugabancin karamar hukumar Birni, su matasa wani tagomashi za?
Matasa namu ne. Ina yabawa ma mai girma kwamishinan matasa Alhaji Mustapha Rabi'u, jagora na biyu, ko muna yi wa mai martaba Halifa Bangajiya bisa saukar karatun Alkur'ani da ya zo wannan karamar hukuma ta Birni, mai martaba fatan alheri da fatan an je gida lafiya. Bayan haka akwai abubuwa da zamu gabatar wa al'umma karamar hukumar Birni wanda suka shafi harkar sana'o'i, musamman yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Idan Allah ya bamu dama, za mu samar da local industry, masana'anta ce da yara 'yan makarantu har da ma boys and girls entrepreneurship za mu samar da shi cikin yadda Allah madaukakin sarki, da mata gida-gida za mu samu musu da abubuwan yi.
Sai dai kuma Honorable Abubakar Musaddiq Ibrahim na wannan batu ne lokacin da Honorable Garzali Musa Obasanjo ke cewa ya amsa kiran al'ummar karamar hukumar Birni na tsayawa takarar shugabancin su a tsakar gidan jam'iyyar NNPP, kamar yadda kakakin ƙungiyar 'yan dangwale Habibu in Time ke faɗi.
Mun yi farin ciki da dandazon mutanen kungiyoyi da al'umma da na karamar hukumar Birni da suka yi ta kira akan cewar Garzali Obasanjo ya fito takarar ciyaman ta karamar hukumar Birni. Allah ya amsa kira, Allah ya yarda cewar zai fito wannan takara, kuma mun ji daɗin wannan fitowarsa takara saboda kowa farin ciki yake, kowa murna yake a karamar hukumar Birni.
Amma ka san duk lokacin da irin wannan buƙatar ta sa su ana duba mai mutum yayi wa al'umma, da wani irin abu za ku yi karko gudu?
Lokacin da aka yi shekara 8 ba gwamnati, wannan mutumin Garzali Obasanjo ba ma mutanen karamar hukumar Birni ba, jihar Kano gaba ɗaya shi yake tiritiri da mutane, shi yake kula da 'yan jam'iyya, shi yake kula da kowa da kowa. Saboda haka shi ya cancanta a karamar hukumar Birni, shi zai riƙe 'yan jam'iyya na ƙasa gilasuru, shi zai taimaki kowa. Kuma in ka duba Garzali Obasanjo ya cancanta da ya fito wannan matsayi na ciyaman, in Allah ya yarda shi ne zai samu nasara na wannan zaɓe da za a yi.
Akwai fa waɗanda ake ganin kamar sun fi shi wahalta wa Kwankwasiya a wannan yanki, ba a ce akwai ƙalubale babba?
Karamar hukumar Birni ba wanda ya kai Garzali Obasanjo wahalta mata, saboda haka Garzali Obasanjo shine tsatsan Kwankwasiya. Saboda haka idan ka gangaro karamar hukumar Gwale, Abdullahi Abiya shi ya cancanci wannan kujera, saboda yayi mun gani kuma har gobe ba mukami a nasa, shi yake kula da 'yan jam'iyya. Saboda haka Abdullahi Abiya, kai ya kamata ka zama ciyaman na karamar hukumar Gwale.
Shi ya ce yana so.
Shi ko bai ce yana so ba, in Allah ya dama Allah zai bashi wannan kujera. Abdullahi Abiya shi ya kamata a ce ya zama ciyaman na karamar hukumar Gwale, saboda ko da yaushe shi zai ma komai. Shekara nawa da aka yi ci benci a Kwankwasiya ba wanda yake tiritiri shi ma a Gwale, saboda mu muna bincike ne gilas road, mutane 'yan dangwale, mu ne wakilan mutane 'yan dangwale na ƙasa.
Ba wai ga Habibu in Time ba, shi ma dai Awwal Abdullahi mai walda cewa yake sun gamsu da tafiyar Honorable Garzali Musa Obasanjo, a don haka ya shigo da kira wajen sanya shi a gaba a takarar shugabancin yankin.
Yau ina tafe ne da tallan ɗan takarata na gari na kowa, Honorable Garzali Musa Obasanjo, mai municipal wanda Allah ya zaɓa. Wannan yin daga Allah, ba yin mutane ba ne.
A municipal ɗin takarar me?
Yana takarar ƙaramar hukumar Birni, Birni birnin alkhairi, wanda shi kaɗai ya cancanta. Duk 'yan ba a bashi mukami ba, wannan kujerar ita kaɗai take jiransa, ita kaɗai ta dace da shi, domin Garzali Musa Obasanjo shine kaɗai wanda zai fito mana da kitse daga rogo a ƙaramar hukumar Birni.
Misali akwai wani ayyukan alkhairi da ya a ƙaramar hukumar Birnin da za a bi ƙirji a tsaye da shi ta?
Ai shi ayyukan alkhairi da ya ba ma iya Birni ba, ya yi empowerment, sannan ya samo ofa daga sama can federal inda ba ma jam'iyyarsa ba, ya zo ya taimaki al'umma, matasa maza da mata. Shi isa muke ganin ba shi da kujera ma ya yi abin alkhairi, ina ga ya samu kujera. Ai jika makoshin 'yan jam'iyya, ai wannan maganan ma bata taso ba. Abubuwan da yake yi ne na gina rayuwa, ba ma iya jika makoshi ba. Ai jika makoshi dan abu ne da za a baka ka taba ka lashi, shi kuma wannan rayuwar taka zai gina ɗungurungum, ya kuma gina a baya.
To da yake Bahaushe na cewa kowa da kiwon da ya karɓe shi, domin kuwa yayin da Auwal Abdullahi Mai Walda ke cewa sun samu nagartacce, shi kuwa Salisu Gishiri Dosara shigowa ya da faɗin inda ya batu ake na cancanta tare da wahalta wa jam'iyya, haɗi da tallafar rayuwar al'umma ta kowace fuska, to fa babu kamar Honorable Bashir Sanata a takarar shugabancin ƙaramar hukumar birni.
Bana an samu matasa jajirtaccen 'yan takara, musamman ma kaga ƙaramar hukumar birni kun more da jajirtaccen matahi ɗan takara Bahir Sanata, cikakken ɗan Kwankwasiya kuma mai aƙidar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida. Lalle za ku samu abubuwa na more rayuwa da izinin Allah.
Wai takarar me?
Takarar ciyaman ya fito a ƙaramar hukumar birni, kuma ni na tabbatar da izinin Allah matasa za su samu sana'o'i, za su samu ayyukan yi, kuma mata iyayenmu in Allah da abin da ba a taɓa ba a ƙaramar hukumar birni, fitowar Bahir Sanata abokin ambasada Ɗahir Aro Dakata, za su samu kayan ɗaki da izinin Allah don a daɗa raya al'umma.
Da akwai wanda suka fi shi cancanta ba.
Kuma ga Bahir Sanata jajirtaccen ɗan Kwankwasiya masu aƙidar Kwankwaso, wanda yake ni na tabbatar da izinin Allah abin da za a yi a ƙaramar hukumar birni in Allah da an ce Bahir Sanata da ma a ce shi ne ike ta ciyaman a ƙaramar hukumar birni.
Kana ɗan APC kuma ka zo kana yaban jam'iyyar NNPP.
A matsayina na ɗan indifenda APC da kake ji, ni na fita daga APC na ɗan tafi wani hutun rabin lokaci, saboda haka duk inda mutanen kirki suke sai mun tallata su. A Ungwaggwama muna da Tijjani Amuru. To saboda haka wayannan matasa guda uku da na gaya maka, da Bahir Sanata da kuma ambasada Dahir Abdullahi Aro Dakata da Tijjani Amuru, mu mun yi sa'a in Allah ya da za a yi abin da mutane ba su taɓa tunaninsa ba.
Sai ka tafi rabin lokaci, ana sa rai zaka dawo.
Eh, na tafi hutun rabin lokaci, amma Shekarau ubanmu ne, Kwankwasa ma ubanmu ne, Ganduje.
Salisu Gishiri Dosara lakabin Ingila mai ɗorawa da ke tsayuwar katangar siyasa a Kano. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo ɗan takarar shugabancin ta Akita da Hayatu Magaji Gurin Gawa na bikin yayi mata da matasa da ya ɗauki nauyin koya wa sana'o'i haɗi da bayar da jari. Yayin wannan taro dai an jiyo Sabo Gurin Gawa na cewa za su ci gaba da haskawa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso nagartaccen ɗan takarar nasu.
Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya nuna mana wannan rana, ranar da za mu ce duk Kumbotso babu wani ɗan takara mai kwaletin namu, babu ɗan takara sa'an namu, babu ɗan takara mai hazaƙan namu, babu ɗan takarar da ya taimaki al'umma musamman mata da matasa na ƙaramar hukumar Kumbotso face Architect Hayatu Magaji Gurin Gawa. Ba don komai ba, a ƙaramar hukumar Kumbotso muna da 'yan takarkaru kala daban-daban, amma babu ɗan takarar da yake da basirar da zai koya mutum ɗaya sana'a don ya tsira da mutuncin kansa face Architect Hayatu Magaji Gurin Gawa. A yau wannan rana ita ce rana ta farko wadda muka fara miƙa satifiket ga waɗanda suka koyi shamfo, takalmi, mai, iya freshina da sauran abubuwan da architect ya koyar a ƙaramar hukumar Kumbotso a cikin mutane 2,500. Don haka muka fara da mazaɓan Na'ibawa, unguwar Rimi, Kureken Sani, wadda daga yanzu za mu zaga sauran mazaɓun guda takwas insha Allah. Kamar yadda muka miƙa muku satifiket ɗinku, su ma za mu ba su satifiket ɗinsu hannu da hannu. Kamar yadda kuka ji daga bakinsa yana ce muku za a miƙo naira 50,000 50,000. Bari in ƙara muku wani abu da ba ku sani ba. Akwai noman rani da ake yi a gida, akwai shuka shinkafa, tattasai, tumatiri, dankalin turawa. Shi ma muna nan muna so za mu tantance mutanen da za mu koya wannan abu, wadda kina ƙofar ɗakin ki kina bashi ruwa da butaki, insha Allah za ki zazzage dankalin da za ki ci da azumi.
Kammala jawabin Sabo Gurin Gawa ke da wuya sai guda cikin waɗanda suka amfana, Hajiya Jummai Na'ibawa, ta mayar da jawabin godiya.
Gaskiya na ji daɗi da yadda ake tallafa ma mata akan sana'a. Kuma gaskiya already na iya turaren wuta, sana'a na ne dama turaren wuta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk waɗanda suka koyi wannan sana'a, Ubangijin Allah ya sa su riƙe kansu har 'ya'yansu har 'yan uwansu a cikin wannan sana'a. Ubangijin Allah ya dafa mana. Shi kuma Honorable Hayatu da ya tallafa mana wannan koyar da sana'an nan, Ubangijin Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya sa shi wannan kujeran ta zama nashi daga wannan kujera har senata insha Allah. Mu muna masa fatan alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ya rufa mana asiri duniya wa lahira.
Hajiya Jummai Na'ibawa kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Muleka ƙaramar hukumar Kura, inda matashi Al'amin Sani Dan Hassan ke yabawa ma'aikatar matasa da wasanni ƙarƙashin jagorancin Honorable Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso.
Madadin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Kura, Adamu Umar Ɗan Hassan Daɗin BIO, ya ce awa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya bisa dama da ike ba wa kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso ake ta aikace aikacen alkhairi a jihar Kano. Ciki shine hadda samar da shugabancin ƙungiyar Kano Pillars ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikata tashi, da kuma samar da sabunta dukkanin filin wasanni na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin ofishin Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso jihar Kano. Saboda haka muna so mu gaya waɗanda suke son su haɗa rigima tsakanin Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf su sani da cewar mu ahalin Adamu Umar Dan Hassan, duk abin da zaka fito ka gaya Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso za mu yi maka da martani a siyasance, domin mu mun san abin da mahaifin Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso yi a jihar Kano wajen gina al'umma. Haka uba kuma jagora a ƙaramar hukumar Kura, Alhaji Ado a Shafalala, ya ce a yabawa Kanal Usman Garin Malam, kantomar riko na ƙaramar hukumar Garin Malam, bisa aikace aikacen alkhairi da idin gayi a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ya riƙe amana Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya riƙe amana Injiniya Abba Kabir Yusuf. Alhaji Ado a Shafalala ya ce a yi maka addu'a, Allah ya taimake ka, Allah kuma ya kawo maka babban rabon da ya fi wanda kake kai a yanzu. Haka dan takarar chairman na ƙaramar hukumar Kura ya ce a miƙa saƙon godiya ta musamman ga Alhaji Audu Mai Rake Dukawa tare da Sila Kadangare Dukawa, tsoho mai ran ƙarfe. Ya ce a yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, da daku da ke garin Dan Hassan da ɗan Kadas direba da wannan gudunmawa da kuke barwa a mazaɓar Dan Hassan, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce zai saka muku alkhairi da alkhairi.
To da kalaman na Alamin Sani Dan Hassan za mu leƙa jihar Jigawa, inda Alhaji Karamu Jahun ya shigo da martanin siyasa ga wasu da ke cewa ba su da tsarkin yi masa hamayya.
Na ji wani yaro an turo shi ya zo yana magana Ƙaramin Jahun, Ƙaramin Jahun. To ina so in gaya ma Malam Dogo. A Alhaji Ƙaramin Jahun bai kasa da kai ba, ka sa hannu ka ɗauka. To Alhaji Ƙaramin Jahun, ba kai ba, mai gidanka ma bai ishe ni rigima ba. Sai dai babban mai gidanku mai wayo kuma ke faɗa da shi shine abokin rigima ta a Jigawa. Saboda haka ina so in gaya ma kai janye kalamanka ko kuma ka daina taɓa wani layi. In kuma ka ƙi, to zan toshe hanci na, na kunna kai na fage, na je na tafi cikiya, na tafi lalube, na gano me ya fafari yaron nan daga Kano ya koma arewa.
Amma baka jin cewa watakila hamayya a siyasa ba laifi ba ne, kuma tunda ka taba su watakila shi yasa suka
Ai ba laifi ba ne, su ba manya a cikin su, sai a ɗauko yaro ɗan mitsitsi ɗan ficici a kawo min shi daidai da ni. To mai girma gwamna, ina so in gaya ma ina nan akan matsayina. Wayannan mutanen so suke su caje ka, domin muna da cikakken labari ingantacce da aka gano wannan mutumin a gidan Dogo Mai Bille a Abuja suna mitin. Kaga ya raba kafa, yana nan yana nan, tunda nan suna nema su kashe gurin, idan ya rushe sai su koma can. Dama tare suke, suna sa su a ciki. Idan takara ta zo za a raba mukami a basu su baya.
Kar sani ko watakila zaman da aka ciyar da jihar Jigawa
Ba wani zumunci ko ciyar da Jigawa ba gaba, buƙatar kai ce. Mun sani yadda aka yi wayo aka caje mu, kuma magana da mu da su a siyasance wallahi ba ta da lokacin karewa.
Alhaji Karamu Jahun kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar APC a jihar Jigawa, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.